Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da Juma'a. Yau muna 19 ga watan September na 2025. Jiya ministan cikin gida General Tumba ya rushe ƙungiya ko in ce 400, waɗanda wannan ƙungiyoyi daga ciki akwai ƙungiyoyi wanda suke kula da tsaro, akwai ƙungiyoyi wanda suka kula da harakoki kala-kala daban-daban a cikin ƙasarmu na Nijar. To duka wannan ONG da sauransu duka an rushe su wajen 400. Wannan kira da muke yi ga gwamnati shine, na farko muna godiya ga Allah da Allah ya kawo muna wannan shugabanni masu albarka. Yau zaka ishe gari ɗan ƙarami, zaka ishe garin da bai wuce mutum 500, zaka ishe ONG ONG sun hi 100 cikin wannan gari. Da an tara mutum 10 sai a ce ku rubuta ƙungiya, ku zo ku yi agreement ku rubuta ƙungiyarku. To wannan ƙungiyoyi da suka yawa da su ne ake taruwa ana wargaza ƙasarmu ta Nijar. Muna godiya ga Allah, sannan muna godiya ga Allah da muka riƙe da Alƙur'ani mai tsarki. Kun ga abubuwan da suke faruwa ga France, wallahi ƙaiƙayi koma kan masheƙiya ne. A Nijar aka so wannan abubuwa su faru, sai mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani ya ce a koma wa Allah, a ɗauki Alƙur'ani, aka kimimminta malumma. Malamin Nijar bai taɓa samun daraja ba kamar zawa Abdurrahman Tchiani. Inda komi sai an ce a tahi a dibi malumma, a tahi a gayyaci malumma, malumma su tai su yi karatu Alƙur'ani. Duk wanga abubuwa da kuka gani suna faruwa ƙasashen mu makwabta da ƙasar France, do ƙaiƙayi koma kan masheƙiya ne. A Nijar aka so wannan abu ya faru. A Nijar aka so a wargaza Nijar saboda uranium ƙin Nijar, saboda zinariyar Nijar, saboda petrol ƙin Nijar, saboda lithium ƙin Nijar, saboda abubuwa cuivre da sauransu wanda a cikin ƙasar Nijar wanda Faransa take tunƙawo da su. To sai Allah ya ba mu nasara. Wace irin nasara ce? Sai gwamnati ya ce ya gayyaci malumma a tahi a yi ta alƙunutu. Duk wanda yake da laihi, duk wanda bai ya son ƙasarmu, ko cikin sojoji ko cikin sibil, Allah ya tozartar da shi, Allah kada shi ba shi nasara akan abin da yake son yayi na shirin. Sai Allah ya kawo mana malumma, ko da yaushe ake hamsa salawata ake roƙon Allah, a karanta Alƙur'ani, a yi alƙunutu domin mi? Domin tsaron ƙasar Nijar. Yau ku diba ƙasar Faransa yau. Ƙasar Faransa ta rikice. Folis da soji wanda an ka halaka suna da yawa a cikin ƙasar Faransa. Kuma sun yi tsayin sun ce sai Emmanuel Macron ya bar mulki. Yau sibil wanda an ka kama a cikin ƙasar Faransa wanda an ka halaka suna da yawa. Domin wannan duka ƙaiƙayi koma kan mashekiya ne. Sannan kiran da zane ga 'yan uwa waɗanda suke cikin Conseil Consultatif, saƙo ne muke baku. Kamar ba duk abu ne za a cewa tun da AES muna da kamar confederation guda da ƙasar Mali da Burkina, sai a ce duk abin da Mali take so ta yi, ko ta raida da shi, ko Burkina ta raida da shi, sai a ce Niger sai mun raida da shi. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Yanzu matsala harakokin bori da aka zakkuwa, har muka ga su yi sabta baki suna cewa su ne a tsare da ƙasar Nijar. A'a, Allah a tsare da ƙasar Nijar. Amma kuma ina kira ga 'yan uwa, ku sani da cewa ba Abdurrahman Tchiani ya gayyato waɗannan 'yan bori ba. Ba gouvernement Nigerian ta gayyato 'yan borin suka saka ba. Abin da ya kamata shine mu yi kira da cewa abin da zai saba image ƙin Nijar, in Mali ta raida da shi, mu Nijar mu bai raida da shi, saboda pourcentage mu ba ɗaya na ba. In Burkina ta raida da shi, mu mu ba raida da shi, saboda pourcentage mu na musulmi ba ɗaya na ba. Mali tana da ina ganin kashi 70 da wani abu na ko kashi 80 na musulmi. Burkina ban san ko 60 ne ke gare ta ba. To, mu Nijar muna da kashi 100 ba ɗaya, kenan pourcentage mu ma ba guda ne ba. Kenan 'yan uwa waɗanda suke ta kuwace-kuwace, mun sani bai dace ba, amma waɗansu suna yi na akan a siyasance, shi abu iya kwaru. To daga baya kira za a yi, saboda gwamnatinmu yana jin kukan talakawa, gwamnatinmu yana jin kukan talakawan Nijar. Duk wani abin da zai ɓata image ƙin Nijar ko ya kawo muna hushin Allah, to gwamnati muna kira gare ku, ku hana wannan. Saboda ku musulmi ne, kuma Nijar In aka bisa percentage, akwai zama na ƙasa. Zaman ƙasa bai hana ma kowane ɗan ƙasa ya yi abin da yake so ba idan bai saba ma zaman ƙasa ba. Misali, 'yan bori ai suna yin borinsu, amma su bar hituwa da sunan Nijar su ce kama su ne sun yi ma Nijar kariya. A Allah a kare da Nijar. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi, Allah ya bar mu zaman tare, Allah ya haɗa kawunan mu. Malumma, ku ci gaba da addu'o'i, alƙunutu da kuke yi. Allah subhanahu wataala, Allah ya kare ƙasar mu, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Shugaban ƙasar mai albarka, Allah ya kare shi da shi da makarabban shi. Allah ya haɗa kawunan mu. FDS, jami'an tsaro masu ka tsaro a ƙasar mu ta Nijar, Allah subhanahu wataala, Allah ya taya ku, Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya kare ku, Allah ya kare ƙasar mu ta Nijar, ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a kowane lokaci a wannan kafa mai albarka ta TikTok, barkamu da wannan lokaci a sashe daban-daban maza da mata. Sai mu kai mu zuwa ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya yarda ya nuna mana wannan lokaci don ya ba mu dama mu zo mu ja hankali da tunatarwa a tsakaninmu. Ba ka tsaya ba a wannan tsira da amincin rafi samawati ya tabbata zuwa ga annabi rahama, annabin tsira wanda aka yi lahira da duniya domin shi, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ta'ala wa sallam, ya nabi na shafi'in alhamdulillah. Allah ya kara mana soyayya sabai masa salati a kowane lokaci, Allahumma amin. A yau muna 19 da watan Satumba shekara 2025. Masu kallon da sauraron mu, na sake dawowa albishirin ku ce mini goro goron ma fari akan shugaban kasa, shugaban jamhuriya mai girma General babba na wato Niger, cewa da Abdulrahman Tchiani, shugaban kasa wanda ya san abin da ya zo yi, wanda yake tausayin 'ya'yan ƙasa, wanda yake tausayin ƙasar da kansa. Tunatarwa ne, Malam Bahaushe ya ce waiwaye a dan tafiya. A kan kuɗin makarantu da aka rage, kun san an yi rentrée, an koma makarantu da dama, an koma makaranta, amma wasu ba su koma ba, wasu sun koma. Kuɗin makarantun nan kuma wanne ne aka rage? Makarantu masu zaman kansu, école masu zaman kansu, privé kenan, private, su ne aka rage. Wato shugaban ƙasa ya ce yana da kyau ɗan ƙasa ya tausaya ma ɗan uwansa ɗan ƙasa. Wane ne zai zo daga wata ƙasa ya tausaya ma wata ƙasa? A'a, 'ya'yan ƙasan da suke ciki su za su haɗa kansu su duba su gani, mu kama junan mu rangwame, mu tausaya mu junan mu, mu junan mu alfarma. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ce duk wanda kai ma rangwame ka sassabta mai, annabi ya ce kai ma Allah zai maka sassabci duniya da lahira. Kun hina sanin wannan tunatarwa ne aka ce waiwaye a dan tafiya, kamar yadda na gaya muku a baya. Shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari da dogon nazari a tare da dukkanin makarraban gwamnatinsa na majalisar ceton ƙasa ta CNSP, sojojinmu masu albarka. Kuna ga irin nazarin da suke yi a cikin ƙasashenmu na IOS da ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar ta gado. Ba mu da wata ƙasa da tafi wannan ƙasa. Wannan babban albishir ne wanda ɗan ƙasar Nijar, cikakken ɗan ƙasa mai kishi, wanda bai da wani abu wanda yake hange wanda illa ba ci gaban ƙasa ba, ya kamata ya yi murna. Mu yi murna mu dukan mu gaba ɗaya. Kuɗin makarantu, shugaban ƙasa ya yi nazari, kwamiti aka ɗora wanda ya kamata masu makarantu masu zaman kansu, private, privé, su rage kuɗaɗe, kuma tuni aiki yana yi yadda ya kamata. Haka muke so, shugaba mai albarka mai adalci. Wasu shugabannin ta wasu ƙasa muna buƙatar ku koyi da irin wannan shugaba na jamhuriyar Nijar, babban General Abdulrahman Tchiani. Bata tsaya ba nan ba, albishir na biyu, har yanzu dai kuɗaɗen haya a nan jamhuriyar Nijar, wato musamman ma lungu sako da sako a cikin ƙasarmu ta gado, aka ce yana da kyau an aza kwamiti wanda yanzu haka kwamitin na nan yana nazari ya za a yi a kawo sassabci a kuɗin haya. Ragowar kuɗin haya nake muku nihi, masu kallon mu da sauraron mu. Allah ya ƙara ma annabi daraja. Yana da kyau mu yaba shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, babban general, saboda ya yi abin a zo a gani, ya yi kai a yaba. Yabon gani ya zama dole. Ga ragowar kuɗin makarantu, tuni an fara makarantu masu zaman kansu. Kuma wannan wato gidajen haya, kwamiti ne na musamman wanda suke duba, suke tattaunawa su gani ina ne za a kamo da masu gidaje yadda za su kama 'yan uwansu musulmi sassabci, domin talaka ɗan ƙasar Nijar ya ce alhamdulillah, zuciyar shi ta yi sanyi. To Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ya kare mana sojojinmu masu albarka da waɗanda suke cikin jeje daga bakin iyaka zuwa iyaka, frontier kenan, da waɗanda suke a cikin nan Niger. Allah Ubangiji shi taimaka mana ƙasashenmu na uku na AES, amin. Ya taimaki shugabannin nan namu guda uku da muka ce kaddara ɗaya, dukkan mu ko mu ɗaya, haɗin kanmu ɗaya, ci gaban mu ɗaya. Wato AES gaba gaba da insha Allah. Shugaban ƙasa mai girma na jamhuriyar Niger, cewa da Baba Cani, aikinka yana yi, mu 'ya'yan ƙasa sun ce sun gode, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya gare ku masu kallon da sauraron mu, da fatan za a yi juma'a lafiya. Kuma idan muka yi juma'a, Allah ya karɓa mana ibadunmu gaba ɗaya, ya ba ƙasashenmu na nahiyar Afirka kwanciyar hankali da tattalin arziki da haɗin kai na musamman na Afirka. Ubangijin Allah ya taimaki duk duniya inda ake matsatsi, domin abin da kake so ma kanka ka so ma ɗan uwanka musulmi shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai Baba Cani Niger.
Ƙarya kuke bokaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bidiyo yana so 'yan uwa ku yi fartaji in shi sosai. Shugaban ƙasarmu mai girma Baba Cani, mun san mutum ne wanda yake da riƙo da addini, wanda duk abin da ya shafi addini ba wasa da shi. Sannan kuma lalle 'yan ƙasa duka suna durwa na a ba su hakkinsu na su 'yan ƙasa ne. Amma a wannan taron da ake so a yi gagarumi na bokaye, a gaskiya muna son shugaban ƙasa ya ɗauki mataki, kada a yi muna gagarumin taro na bokaye cikin ƙasar mu ta Nijar. Idan aka ce an gayo bokayen ƙasashe su to su taru Nijar, gaskiya abin ba za mu shi daɗin shi ba. 'Yan Nijar ba za su yi farin ciki ba, saboda al'ummar Nijar kaso 99.9 musulmi ne. Don haka ko mu ce kaso 100% ma musulmi ne. Don haka ba ma kamnar mu ga wannan abun an muna shi cikin ƙasar mu. Wannan shine ra'ayinmu, wannan shine kuma abin da muke so mu ga cikin ƙasarmu ya kasance. Irin waɗannan abubuwa idan 'yan ƙasa suka fito suka nuna ba su so, mun san shugaban ƙasarmu deja wannan ba ra'ayin shi ba ne. Kuma ku 'yan siyasa da kuke nan kuna kuwa bokaye kaza kaza a kaza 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 kaza, ku da wurin bokayen kuke, tare da ku ake rawar bokancin, da ku ake zuwa kuna yin bidiyoka, kuna rawa tare da su, kuna yankan kaji, kuna yankan bisashe, ku har kuna da bakin magana, kuna aiki da jini. 'Yan siyasa babu abin da ba ku yi, wai har yau kuke magana. Baba Cani da duk magana zai faɗi sai ya kire Allah. Ko Allah ma kun ka sani, balle ku kire shi. Ku riga kun dora rayukanku akan bokanci, ba shi ya kai ku ƙasa ba. To Baba Cani babu shi ba bokaye, babu shi ba tsahe-tsahe. Kowa ya ga Baba Cani abin da yake aikatawa, kuma kowa ya san Baba Cani. Baba Cani akan addini babu abin da bai yi ba, kuma shi a ci gaba da yi. Kuma duk kowace irin damar da ba a ba addinin musulunci ba a da a Nijar, zakko Baba Cani ya ba da irin wannan dama. Kenan shugaban ƙasar mu muna da yarda 100% akan shi, kuma muna goyon bayan shugaban ƙasar mu 100%. Wannan ra'ayinmu ne muka faɗa, ra'ayinmu ne muka faɗa. Amma shi shugaban mu ƙasar mu da kuma gwamnatin ƙasar mu gabaki ɗaya, ma'aikata da komai da komai, su sun san abin da ya dacewa. To mun faɗi ra'ayinmu, sannan su kuma za su diba su ga me ya dace su yi, za su yi insha Allah. Don haka kowace hanya suka ɗauka, mu dai muna musu fatan alkhairi, muna fatan kuma duk abin da za su yi Allah ya ba su ikon yin daidai, inda suka yi kuskure kuma Allah ya gafarta musu. Haka muke fata a wurin Allah, kuma Allah ya tsare mu na ƙasar mu, Allah ya kare mu na mutuncin ƙasar mu da mutuncin addinin musuluncin mu da musuluncin da mutuncin al'ummar ƙasar mu gabaki ɗaya, da mutuncin Afirka gabaki ɗaya, da mutuncin duniya gabaki ɗaya, irin kallon da za ta yi ma ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.